Gidauniyar Gwagware ta ƙaddamar da rabon kayan azumi ga marayu da mabukata kamar yadda ta saba a kowace shekara a ranar Lahadi 3 ga watan 4 shekara ta 2022, wanda ya asasa gidauniyar Dr. Dikko Umar Radda ya jagoranci ƙaddamar da kayan tallafin azumi a ofishin gidauniyar da ke bisa hanyar Kano cikin garin Katsina. Da yake gabatar da jawabi yayin da yake ƙaddamar da rabon kayan tallafin, Dr. Dikko Umar Radda ya bayyana cewa shekara 7 kenan gidauniyar na hidima da marayu da masu ƙaramin ƙarfi.
Wannan amana ta dire ku kai ta ga wa'anda mutanen da aka ba da abun nan domin su. Mu dai mun sauke amana. Mun ɗauki kayan nan mun ba ku a matsayin wakilan marayun nan na ƙananan hukumomi 34. Ya zama yanzu ya rage wurin ku. Ya rage wurin ku, ku kuma ku sauke amanar da muka ɗora muku. Allah Ubangiji ya sanya a yi taron nan lafiya, kuma wannan abu ya kai ga mutanen nan lafiya.
Shi ma da yake gabatar da jawabi yayin gudanar da taron, ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Charanchi, Honorable Lawal Isa Kura, ya bayyana Dr. Dikko Umar Radda a matsayin mutum mai tausayi marayu tun ba yau ba. Shi ma da yake gabatar da jawabinsa a wurin taron, babban malamin addinin Musulunci nan da ke Katsina, Sheikh Abu Ammar, ya yi kira ga al'umma da masu irin dama ta Dikko Radda da su yi koyi da shi wajen tausayin marayu da masu ƙaramin ƙarfi. Daga ƙarshe babban shehin malamin nan ya yi addu'a Allah ya saka ma Dr. Dikko Umar Radda da alkhairi, Allah kuma ya cika masa burinsa na alkhairi. Sauran wanda suka maganta a wajen taron sun haɗa da Alhaji Kabir Amoga, shugaban gidauniyar ta Gwagware, sai Honorable Abba Yusuf Mai Adwa, Hajiya Binta Dandangi da dai sauransu. Taron ya samu halartar kwamishinan ilimi Prof. Badamasi Lawal Charanci, sai kwamishinan masarautu da ƙananan hukumomi Right Honorable Umar Ya'u Gwajo-Gwajo, Architect Murtala Usman Baye, Honorable Musa Gafai, Honorable Bilaminu Muhammad Rimi, Honorable Nasiru Ala Iyata, malamai da sauran shugabannin kwamitin marayun da dai sauransu.